Na taso cike da ɗokin ranar da innata za ta kawo min ziyara a makarantar kwana, domin ganinta ne kaɗai yake faranta min rai ya sanyaya mini, kasancewar ita kaɗai ta rage min a faɗin duniyata da nake gani na ji sanyi na kuma samu ƙwarin gwiwa daga larurar da nake ciki. Ina rayuwa ne cikin kaɗaicin zuciya, ƙuncin zuciya da jin cewa ni ba mutum bace kamar kowa. Saboda haka mutanen da ke zagaye da ni ke nuna mini, saboda Allah da ya halicce ni, ya halitto ni a zabiya. Sunana Mai Ramu. Ina karatu a makarantar sakandaren 'yan mata ta kwana da ke garinmu, wato Kabo, da ke jihar Kano. Mahaifina Malam Bello ya daɗe da kwanta dama, kuma ni kaɗai ya haifa. Ya rasu ya bar mu daga ni sai mahaifiyata da gadon gonar da ya rayu yana noman dankalin Hausa da ita, wanda muka rayu muna samun na abinci da abubuwan amfani da gare ta. Sai kuma ƙaramin gidan da muke ciki a halin yanzu wanda ya kasance ginin ƙasa. Na fahimci cewa tun tasowata nake fama da ciwon damuwa, amma ba a ankara da cewa ciwo ba ne. Kasancewar na saka damuwar nakasar fatata a raina har fiye da kima. Wataƙila ko don irin kallon da mutane ke min na cewa ni ɗin ba mutum ba ce. Wannan damuwa da na saka a raina tun ina ƙarama, na fahimci tana so ta shafi lafiyar kwakwalwata a shekarun balagata, domin kullum cikin damuwa da kaɗaicin zuciya nake rayuwa na kasancewa ta zabiya, wadda halittar fatarta ta sha bamban da ta sauran al'umma. Hakan ya sa abokan karatuna ke nuna min wariya, sun manta cewa ba ni ce na halicci kaina ba. Mahaifiyata ta bani labarin cewa mahaifina da ya haife ni, kakansa na wajen uwa zabiya ne. Ta tabbatar min a nan na gado jinin zabiya, domin a jini ake gadarsa. Ba kamar yadda al'umma ke jahiltar faɗin wai an samu cikinmu ne a lokacin da ake yin jinin al'ada ba. Duk da larurata da ta sabbaba mini raunin gani, sai na kasance ɗaliba zaƙaƙura mai tsananin ƙwazo, hazaƙa da kuma son karatu. Larurar ta wata zabiya ita ce ta jawo min raunin gani nake fama da shi. Don haka nakan yi amfani da gilashi domin ƙara ƙarfin ganina a kowane lokaci, musamman ma dai idan zan yi karatu. Burina a duniya a yanzu shine in kammala karatun sakandare lafiya, in samu wuciya makarantar gaba da sakandare, sannan in yi aure da mijin da zai so ni ya ƙaunace ni a yadda Allah ya halicce ni, wato zabiya. Sannan ya kuma tausaya min a matsayina na mace mai rauni kuma mai nakasa, kada ya kyamace ni kamar yadda ake kyamata. Ina fatan samun miji wanda zai tallafi maraicina, sannan ya bar ni in yi karatu mai zurfi har wata rana in zama babbar malamar makaranta. Hakan ne kawai zai cire mini damuwar da nake yi a rayuwata tun ina ƙarama ta kasancewata da halittar zabiya wadda al'umma ke yi wa kallon ba cikakkiyar mutum ba. Kullum burina kenan wanda na girma da shi a raina, wato burin in yi aure kamar kowace mace da mijin da zai ƙaunace ni domin Allah. In kuma yi ilimi mai zurfi wanda zan amfanar da al'umma da shi. Ina fatan wata rana in samu cikar burina na yin auren, saboda akasarin maza ba sa yarda su auri zabiya a wannan zamanin. Kwatsam sai ga Ma'azzam ya shigo rayuwata. Na fara ganin sa ne ranar ziyarar 'yan makaranta bayan tafiyar mahaifiyata daga ziyarar da ta kawo min. Akan hanyata ta koma ɗakin kwanan ɗalibai na ci karo da shi yana tafiya da sassarfa. Ban san hakikanin me ya kashi makarantar mu ba ko abin da ya ja hankali na gare shi, amma dai akwai shi da kamala. Na samu zuciyata da ƙaunarsa, kamanninsa suka zauna a ƙwaƙwalwata suka kasa ɓacewa. Gashi nan dai shi ba fari ba sosai, amma kuma ba shi da duhu. Ya kasance wankan tarwaɗa, dogo siriri mai dara-daran idanu. Tun daga ranar da muka haɗu na koma ganinsa cikin wata duniya ta, na liƙa shi sosai a cikin raina da tunanina. Daga ranar muka soma rayuwa da ni da shi a wata duniya ta ƙwaƙwalwata, duniyar da zan iya fassarawa da ni kaɗai nake ganinta. Nakan gan mu ƙiri-ƙiri cikin rayuwa ta cikakkun ma'aurata. Mun haifi 'ya'ya tare, sannan ya kange ni daga dukkan wata damuwa da nake ciki. Ya zama min mijin marainiya domin ko ya tsaya min ta kowane ɓangare, ya kuma raba ni da damuwar halittata da na saka a raina. Saboda a kullum muna tare, yana kuma gaya min cewa ni mutum ce ta musamman, shi yasa Allah ya halicce ni a haka, ba dan baya sona ba. Ma'azzam ya yi tsayuwar daka cikin rayuwata har na zama abar da nake son zama a rayuwar duniya, wato matar aure mai mijin da ya lulluɓe ta da so da ƙauna duk da ni zabiya ce. Na gani na zama cikakkiyar malamar makaranta wadda al'umma ke amfana daga iliminta.
A wani ɓangaren kuma mahaifiyata ta dage da nema min maganin gargajiya da na aljanu don a cewarta na yi gamo. Na bar duniyar da muke ciki ni da ita zuwa wata duniyar ta daban da ni kaɗai nake rayuwa a cikinta. Nakan shiga sambatu ni kaɗai, don haka mahaifiyata kan ce maganar da nake yi ni kaɗai da wasu ɗabi'u masu nuna ina tare da wani ko wasu mutane da ita ba ta ganin su ba tare da na san ina yi ba, alamu ne na kamun jinnu. Daga baya aka bata shawarar ta kai ni asibitin ƙwaƙwalwa. Likita ya duba ni, ya yi min tambayoyin da suka dace, sannan ya tambayi mahaifiyata irin abubuwan da nake yi da suka yi tunanin cewar na yi gamo ko aljanu sun shige ni. Duk ta faɗa masa. Bayan dogon bincike na kwakwafi da tambayoyi da gwaje-gwaje, likita ya tabbatar mata da cewa na daɗe cikin larurar ƙwaƙwalwa ta ciwon damuwa, wadda ta haifar min gane-gane da jiye-jiye, wato delusions ko hallucinations, da suka sa nake gani na a cikin wata rayuwa da sauran mutane ba sa gani a cikin kwakwalwata, ni kaɗai ce a ciki. Ya gaya min duk abin da nake gani a idona tsakanina da wannan mutumin da na kira Ma'azzam, ni kaɗai nake ganin sa a matsayin mijina. To a zahirin gaskiya babu shi, bai faru ba, bai shigo rayuwata ba. Ya kuma tabbatar mini da cewa hallucination ne kawai nake fama da shi. Ni ba kowa bace, ba matar kowa bace, ɗaliba ce 'yar makaranta. Da yawan al'umma musamman Hausawa suna ɗaukar ciwukan damuwa da na ƙwaƙwalwa a matsayin bugun aljanu ko kuma gamo, bayan kuma larura ce ta ƙwaƙwalwa mai buƙatar kulawar asibiti da shan magani domin samun sahihin tunani da rayuwa mai inganci. Tun daga wannan lokacin likita ya ɗora ni akan shan magani, a hankali na daina gani na a wata duniya tare da wanda na kira Ma'azzam. Na fahimci mafarkina ne kawai ya ɗora ni akan burikana da damuwata ta kasancewa ta zabiya. Su ne suka taru suka zame min ciwon ƙwaƙwalwa wanda an tabbatar min har abada ba zan daina shan magani a kansa ba. Har gobe ina nan akan mafarkaina na fatan ganin kowane zabiya ya sami kyakkyawar rayuwa kamar kowane ɗan adam, ya kuma samu cikar burukansa na yin rayuwa ta sukunin zuciya. Al'umma su daina nuna mana wariya, mu yi aure kamar kowa, mu kuma samu zuzzurfan ilimi da kulawa irin wadda larurar mu ke buƙata. Ban san ko sai yaushe wannan mafarki na dukkan zabiyan Bahaushe zai cika ba, ko kuwa zai dawwama ne a matsayin mafarki da buri, tunda al'ummar Hausawa sun gaza wajen buɗe zukatansu su karɓe mu yadda Allah ya halicce mu. Iyayen da suka haifi zabiya kuwa sun kasa tsayawa a rayuwar zabiyin 'ya'yansu kamar yadda tawa mahaifiyar take tsaya a kaina, duk da kasancewarta mai ƙaramin ƙarfi da rashin matallafi. Na sa a raina ko da ban samu mijin mafarkina ba, wato Mu'azzam, to fa zan tsaya wa kaina in nemi ilimi mai zurfi, zan kuma baiwa kaina ƙarfin gwiwa har sai na zama mai amfani ga al'umma. Zan kuma baiwa kaina farin cikin da al'umma suka kasa bani. Zan kuma taimaki duk wani zabiya mara ƙarfi wanda ba zai iya kansa komi ba. Zan saka shi cikin farin ciki da ƙwarin gwiwa a rayuwarsa ta hanyar buɗe mana ƙungiya ta ƙarfafa zabiyin arewacin Najeriya.
To madala, labarin duniyar mafarki na Sumai Abdulkadir ta kori mazauniyar birnin Kano kenan da Badariyar Tijani Kalarawi ta karanta mana.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.